Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda yawan baƙi ya sanya su Anne ba su samu damar zuwa asibiti ba sai dare. Alhamdulillah, komai lafiya ita da bebin, sai magunguna kawai da suka rubuta mata don ƙarin lafiyarta suka siya suka dawo gida. A nan ne muka tsaya, yanzu ka za mu ci gaba. Washe gari sai ga Hanan da maman Hunaifa. Ranar kam an sha hira sosai, sun yi missing Aisha, karatu yana ta gangarawa. Ai dama na faɗa wallahi, irin ku su Aisha sun muka sab ɗin nan ba ku iya soyayya ba. Sai gashi, ke da ta tashi da mukarki ma karatu kika ajiye ga baki ɗaya. Hanan ta faɗa tana harara Aisha cikin wasa. Dariya aka sanya gaba ɗaya. Maman Hunaifa ta ce, ni ban ga laifinta ba ma. Ni ma don baban Hunaifa ke so, da zai ce min na ajiye, ajiyewar zan yi. Da azahar sai ga Momi, abun mamaki har da Asma'u. Duban tausayi Aisha take musu su duka, don duk wanda ya kalle su ya san rayuwa bata gara musu kamar da ba. Duk sai Aisha ta ji ta tsargu, kamar ta zub da su duka da ci, kamar ta zub da su, duk da cewa ba sa sati ba su yi waya da momin ba. Ran Aisha sai ya koma duka a ɓace, har suka gama suka yi mata barka suka tafi. Asma'u ta ce sai ranar suna, Momi kuma ta ce sai gobe za ta dawo. Kafin washe garin ta sanya ɗaya daga cikin yaran Khalifa ya mata bincike kan halin da ake ciki. Rashin tattali ya sanya su Momi suka sanya gadonsu a gaba suka cinye, sai ɗan abin da ba a rasa ba, sai kuma abin da su Anti Safiya ke taimakawa Momin da shi. Asma'u kam nata juyawa take da shi. Da shi suke kashe bukatun kansu ita da Hamid ɗin, don a yanzu ya koma ya zauna ba shi da wata ƙwaƙƙwarar sana'a. Da kanta ta cire kuɗi cikin akaunt ɗinta, wanda ita kanta ta san ba ƙaramin kuɗaɗe ba ne a ciki, ta yi musu siyayya, don Khalifa ko riba ya samu mai yawa a wani harkar sai ya fitar mata da wani abu. Dukkan wani abu da ta san sun rasa sai da Aisha ta tabbatar sun same shi. Hakan nan ta ƙara wa Asma'u jari yadda za ta riƙe kanta sosai. Kunya ta kama Asma'u har ta so ta ƙi amsa, amma Aisha ta turje. Ni kamar ‘yar uwa na ɗauke ki, Anti Asma'u. Kin karɓar ki ba shi ne zai min daɗi ba. Hawaye ta dinga sharewa tana kaɗa kai. Ban cancanci na ci arzikinki ba kowane iri Aisha. Ban san ma ta yaya zan ce ki yafe min ba. Murmushi Aishan ta yi saboda dama ta san abin da ke cin ta kenan. Kar ki taɓa sawa a ranki kin min komai. Ko ma me kike tunani yanzu ina yake, Anta Asma'u? Ko ma meye ya zame miki silar ko ma meye ya zame min silar alkhairi, ya zame min silar haɗuwa da miji da samun kamar shi sai an tona. Na yafe miki ko me kika yi min duniya da lahira. Hakan nan ta amsa tana mata godiya gami da jin kunyar kanta kan dukkanin wani abu da ta aikata. Bata taɓa zaton cewa a rayuwa wata rana wanda kake saman shi zai iya zamowa shine a ƙasanka, a ƙarƙashinka ba. Ko da yaushe ka zama mai kyautata wa mu'amalarka saboda babu wani abu madawwami. Ba zato sai ga Khalifa ya sauka ranar suna da yammaci, ya zo ganin Little Hajar wanda ake kira da Farha. Aisha na cikin jama'a amma sai da ya sanya aka kira mishi ita. Haɗa su yayi duka ya rungume ita da baby Farha yana ajiyar zuciya. Sai da ya ɗauki aƙalla mintuna 2 a haka sannan ya saki ajiyar zuciya yana ɗaga ta daga jikin shi yana faɗin alhamdulillah, alhamdulillah, yana kissing ɗinta a goshi. Murmushi ta sakar masa tana masa sannu da zuwa. Aƙalla sai da ta kusan kashe awa 2 a wajensu yana kallon ta kawai. Baby Farha na wajensa, ga jama'a da ke ta tururuwa zuwa suna ana ta neman ta. Da ƙyar da su ɗin goshi ya bata ta fito bayan Anni ta sa baki, tare da alkawarin gobe za su wuce gidansu. Taro ya tashi lafiya, Baby Hajar Farha Ta zo da goshi da alkhairi mai tarin yawa. Washe gari da magariba ta shirya tsaf, ita da Farha suna zuba ƙamshi suka wuce gidansu, suka bar Anni da Yasmin ‘'yar Anti Ruƙayya da aka kawo mata. Baby Farha na da wata 2 ya ce za su koma ya kammala jarabawarsa. Da fara Anni ta so ya bar su a gida, ya je ya yi ya dawo, amma daga bisani ya gaya mata akwai yiwuwar zaman shi a can. Hakan nan suka tatkata suka tafi, kowa na kewar Baby Farha. Sun zagaya sallama har ta kai izuwa yanzu, izuwa wannan lokacin Inna Yalwa ta sake yin sanyi ƙwarai, ta tabbatar jahilci ya taka muhimmiyar rawa wajen faruwar dukkanin abin da ya faru. Khalifa bai tafi ba sai da ya assasa Islamiyya can garin ta matan aure da yara, wanda ya ɗauko ingantattun malamai masana sunnar Allah da ma'aiki suka hau koyar da al'ummar garin ka'in da na'in, suka yi nasarar yaƙar duk wani baƙin tunani da baƙar alaƙa da dangantaka da ke tsakanin Fulani da manoma. Ba su bar ƙasar ba sai da aka sanya ranar Aliya da Mahmud, wanda ya tsaya ƙwarai yana ganin kamar zai iya rasa Aliyan ne ko kuma ta ƙi ba shi dama. Ta ɓangaren Haidar ma tun da ya ga Basma ya soma kai kawo, wanda daga ƙarshe ya bayyana muradinsa. Aisha dai bata sanya ake ciki ba har suka bar Najeriya zuwa Cyprus. Ran da za su tashi suna tsaka da shiri aka ce ana sallama da shi. Hakan nan ya fito, bai kammala shiryawa ba, don ya yi mamakin wanda ke neman sa a irin wannan lokaci. Ya fito zuwa falon da yake ganawa da baƙinsa. Kawu Hamza, Kawu Munzali, Kawu Habibu da Kawu Saminu. Dukkansu suna zaune ƙasan tayil ɗin da ke malale a ɗakin. Suna zaune tsumu-tsumu kamar waɗanda aka tsomo kaza cikin ruwa. Kallo ɗaya za ka yi musu, kasancewa dukkaninsu suna jin jiki na rayuwa da na abin da suka aikata. Dubansu yake yi yayin da kowa ya gyara zama yana miƙo gaisuwa. Amsa musu yayi kada ram kada ham, kafin shiru ya biyo baya, an rasa wanda zai soma magana a cikinsu. Kawu Saminu ne ya yi ƙarfin halin soma nema musu yafiyar Khalifa, don dukkaninsu mutuwar Idris ta zame musu izina. Daga ƙarshe ya rufe, hakika shaiɗan ya taka muhimmiyar rawa wajen yi mana huɗuba da banzayen zukatanmu marasa son Allah. Muka bijire muku, muka kwashe dukiyoyinku, muka cinye, sannan uwa uba muka kasa kula da ku, muka yi wa mahaifinku butulci. Mutuwar Idris akwai ta. Mutuwar Idris kawai ta isa ta nuna mana makomarmu, matuƙar baka yafe mana ba, kuma bamu nemi yafiyar Allah ba. Iya halin da muke ciki ma zuwa yanzu kawai mun ga ishara babba, ba mu da nutsuwa cikin gidajenmu da rayuwarmu. Yaranmu duka kowanne da tashin matsalar. Allah ya jarrabe mu. Ka daure ba don mu ba, ba don halinmu ba, ka yafe mana. Iska mai zafi ya furzar da ita daga bakinsa yana ƙoƙarin controlling kansa. Tsawon mintuna 5, shiru ya ratsa falon. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Dukkan su ƙwalla suke sharewa suna godiya. Yana tsaye yana kallon su har suka gama ficewa daga falon, sannan ya juya ya koma ciki. Zuciyar shi cike fal da tunani kala-kala. Rayuwa ita haka take, dukkan yadda ka ɗauke ta haka take zuwar maka. Mafitarka ɗaya, ka bi Allah, ka bi dukkanin dokokinsa. Bayan shekara 12, misalin 11 na safe jirgin da ke ɗauke da iyalan Muhammad Khalifa Sa'id Mai Goro ya sauka a filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu Kano da ke Kano. Yarinya ce 'yar kimanin shekara 13 ce a gaba riƙe da hannun wani yaro ɗan kimanin shekara 5. Bayanta wata matashiyar mace ce fara tas mai matsakaicin tsayi da dogon hanci, wanda kana mata kallo ɗaya za ka tabbatar da cewa hutu, jin daɗi da gayu sun ratsa ta. Take biye da ita, fuskar ta ƙunshe da murmushi wanda hakan ya bayyana dimple ɗinta da ke kumatunta na hagu da dama. Tana ɗauke da wani kyakkyawan yaro wanda bai fi shekara 3 ba. Sakamanninsa na Muhammad Khalifa ne Mai Goro. Shi ne ya fito a ƙarshe, yana riƙe da ƙananan akwatuna masu kyau guda biyu. Shi ma fuskar shi na ɗauke da murmushi. Da alama magana suke da uwar gidan shi sarautar mata, Aishatu da ke gaban shi. Farha, oya bani Jawad, ki amshi trolley ɗinku. Da gudu Jawad ya zame hannun shi daga na Farhan yana tahowa wajen Aisha. Harara Khalifa ya jefa wa Aisha mai nuni da zallar ƙauna.
Hajar ɗin zan baiwa dukkanin akwatunan? Murmushi ta saki, don dama ta sani hakan za ta kasance. Wata ƙauna yake wa yarinyar tamkar Hajar ɗinsa. Haka suka dinga takowa har zuwa inda motocin Mai Goro suke jiransu. Dukkan ƙofofin motocin a buɗe suke, suna jiran isowar bus ɗin nasu. Suna hango su a hanzarce suka amshi akwatunan hannun shi suka shige mota guda shi da iyalan nashi gabaki ɗaya. Kwaɓe fuska Jawad yayi yana duban Aisha. "Anna, ba gidan Anni za mu fara zuwa ba?" "Ban sani ba, tambayi abbinku." Ta faɗa tana gyara wa Fu'ad kwanciya a jikinta. Duban Khalifa yake, yana son magana yana tsoro, saboda last time da suka zo ya ce ba za su sake zuwa su kwana wajen Anni ba, saboda yadda suke ƙiriniya da rashin ji idan sun je. Ya ce ba za su hana uwar shi hutawa ba. Ita ma Farha kallon abin nasu take, ita kanta ta fi son gidan Anni, saboda tun suna can sun yi waya da su Amra da Afar, jikokin Anni, yaran Basma da Haidar da ‘'yar Mus'ab. Dukkaninsu suna can gidan Anni suna hutu. Daga kai Khalifa ya kalle su, sai ya mai da kai bai ce musu komai ba. Jawad ne ya kasa shiru, murya a sanyaye ya ce, "Please Abu, a kai mu gidan Ammi, mun yi alkawarin ba za mu sake fitina ba." Bai ce mishi komai ba, ganin haka shi ma yaron ya ja bakin shi ya yi shiru. Cikin 'yan mintuna suka isa katafaren gidansu da ke Nasarawa, Miller Road. Tamfatsetsen gida ne da Khalifa ya gina, ya ɗauki shekaru yana gina shi, mansion house ne. Na gani na faɗa, a parking space duka motocin suka tsaitsaya, su Jibril suka zo suka buɗe musu ƙofa. Ta zuro ƙafarta za ta fito daga motar, wayarta ta soma ringing, sai ta dakata da fitar, ta kira Farha ta ɗaukan mata Fu'ad. Duba kiran ta yi, Inna Yalwa ce, sai ta yi mamaki da ta ga nomban Najeriya, da alama ta dawo kenan daga jinyar ƙafarta da Khalifa ya fitar da ita Saudiya. Ɗagawa ta yi ta sa a kunnen ta gami da yin sallama, daga can ɓangaren Inna Yalwa ta amsa, "Na yi sa'a, kada ki ce min kin dawo." Murmushi Aisha ta yi gami da cewa, "Ni ma yanzu a raina nake cewa ashe kin dawo." "Eh wallahi, kwana ma 5 kenan da dawowata." "To ya jikin?" "Jiki alhamdulillah, na samu sauƙi. Ki taya ni yi wa Alhaji Khalifa godiya. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara buɗe." "Amin, ai babu komai. Cikin satin nan ma za mu shigo ta kai ɗin insha Allahu. Su Mero za su zo tariyar sabon gidansu." "Masha Allahu, an gama kenan. Ke dai Indo babu abin da za mu ce da ke sai dai godiya da fatan alkhairi ke da Halifa. Kaf karkarar nan babu wanda bai ci arzikinki ba, babu wanda arzikinki da na mai gidanki bai bi ta gidansa ba. Ashe haka rayuwa take. Baka san wanda zaka ci arzikinsa ba. Ki yafe min Indo, ba zan daina neman yafiyarki ba har abada." Ta ƙara shi magana cikin rauni da nuna nadama. "Kai Inna, ya wuce fa, sai mun zo ɗin. Allah ya ji kan mahaifinki Indo, ki gaida min da masu gidana da kishiyata." Murmushi ta saki, "Za su ji," ta faɗa tana kashe wayar ta maida ta jaka, sannan ta ƙara fitowa daga cikin motar. Zuwa sannan tuni Khalifa da sauran yaran sun shiga ciki, don haka ta bi bayan su a nutse. Cikin taku na cikakkiyar mace mai ilimi, wadda ta san abin da take, wadda ta gogu da ilimi da zaman duniya. Bata shiga ciki ba sai da ta kira Momi. Bayan ta kira Ummi ta sanar mata da dawowarsu. Ta tabbatar da komai na tafiya lafiya cikin sabon gidan da Khalifa ya yi musu. Ya ɗauke shi ma dukkan wata lalura ta Momi, don Daddy wani mutum ne mai muhimmanci shi ma a rayuwar shi, ba zai taɓa manta alkhairinsa ba gare shi. Tun daga ranar da ya san abin da ke faruwa ya amshe duk wata ɗawainiya da ta Aisha da Aisha da ta karɓa, ya ci gaba da jan ragamarta. Zuciyar Khalifa mai kyau ce, ya manta dukkan wata cuta da wani mai cuta ya yi masa, ya rama kowace cuta da alkhairi. Hakan yasa ita ma Aishan ta ƙara ƙai. Hakan yasa ita ma Aisha ta ƙara ƙima, ta ci gaba da kyautatawa duk wani wanda ya jibance ta, na kusa da na nesa. A nutse cikin nishaɗi da ƙaunar iyalin nata ta shiga cikin gidan. Ba kowa a falon sanda ta shiga katafaren falon da zai sada ka da sashi daban-daban na gidan. Ɗakunan matar gidan, ɗakunan yaran gidan, banɗakuna, kicin da kuma sashin baƙin mata, sai sashin mai gida. Tun da bata gansu ba, ta san ba za su wuce ɗakin yara ba. Murmushi ta saki ta zare mayafin rolling da ke kanta ta nufi kicin ɗin gidan don duba masu aikin gidan, waɗanda dattijan mata ne guda biyu rak, su ne mataimakanta.
Sai guda ɗaya da bata kai shekarunsu ba. A yanzu haka ta san suna can don sun san da dawowarsu. A mutunce suka gaisa, kai ba ka ce 'yan aikinta ba ne. Ta dudduba abin da suke yi, sannan ta gaya musu abin da za su dafa wa yara da abin da za su haɗa mata, wanda za ta shigo da kanta ta yi wa Khalifa girkinsa. Daga nan ɗakin yaran ta nufa. Ɗakin Farha na buɗe, sai dai labulen a sake yake. Buɗewa ta yi ta tura ta shiga don ta duba ta. Ƙarar ruwa ta ji a toilet, hakan ya sanya ta saki murmushi. Ta san wanka take, kuma da alamu da ƙyar idan ba gidan Anni zai kai su ba. Ficewa ta daga ɗakin ta shiga nasu. Na su Fuad yana zaune saman gado, dukkan yaran ɗaure da tawul, da alama wanka ya musu, don ga kayansu nan saman gadon, yana feshe su da turare. Sai ta sami gefen gadon ta zauna kawai tana kallon su, tamkar yaya da ƙannen shi, tamkar abokan shi, haka wani lokaci yake mu'amala da su. Shi yasa za ta iya cewa sun fi son shi fiye da ita. Kusan dukkan wata hidimar su bai gajiya idan har yana ƙasar ko yana tare da su, shi yake musu. Hakan ya sanya yanzu ma ta yi tagumi kawai tana kallon su, tana jin hirar su da darurrukan su. A haka ya kammala shirya su tsaf, daidai sanda Farha ta shigo, ta yi kyau cikin shadda buba har ƙasa, yellow mai red ɗin stonework. Shigen kayan da ke jikin su Jawad, yellow and red. Good ƙanwata, wani lokaci yakan kira Farha da haka. Kin fi kowa yin kyau. Murmushi ta saki cikin jin daɗi. Yana son yarinyar sosai saboda kama da take da shi sosai ita da Jawad. Jawad ɗin ne ya taɓa baki. Abi Abi yana langwaɓe kai. Ya san me yake nufi, saboda haka ya shafa kansa. Baka ga yadda kai kyau ba, my twin. Shi ma haka yake kiran shi wani lokaci saboda kamarsa da shi. Sunan yana yi wa Jawad daɗi sosai, saboda haka ya saki murmushi shi ma yana sakewa Farha gwalo a ɓoye. Duka ta kai masa, ya ɓoye bayan Khalifa. Abi, gwalo yake min. Kamo hannun Jawad ya dawo da shi kusa da ita, ya kama hancinsa, ya ɗan riƙe. Ba na son tsokana, ba ta haƙuri. Baki a taɓe ba ta haƙuri, shi kuma ya juya yana kallon Farha. Ke kuma big sister ce, sai kin yi haƙuri. Kamar za ta yi kuka ta ce, haɗe min kai za su yi fa shi da Fuad Abbi. Ƙyale su ƙanwata. Ki ce wa Anna ta samo miki ‘yar uwa, kin ga ke ma kin huta. Juyawa ta ɓangaren da Aisha take tana kallon su, hannayenta ta haɗe waje guda alamar roƙo. Da ɗan hararar Farhan ta yi kaɗan, sai ta juya kamar za ta yi kuka ta kalli Khalifa da ta ga ta ɗaga kafaɗunta duka biyu tana taɓe bakinta tana nuna mishi alamun Aishan ta ƙi. Shi ma narkewa yana mata alama yi mata na abin tausayi, ya girgiza kai yana duban Aisha. Maman yara, please a taimaka mana a sake bamu baby girl. Duban shi ta yi ta masa sign da ido na yadda yaran suka yi shiru suna jiran amsar Aisha. Ta rasa yadda yaran ke da shegen son yara, hatta da Fuad da bai wuce shekara 7 ba, idan ya ga yaro ko yarinya sai kawai ta miƙe ta fice a ɗakin tana murmushi ƙasa-ƙasa. Kayan jikinta ta fidda ta soma ɗaura tawul, tana tsaka da ɗaurawa ta ji ya rungumo ta ta baya. Amsar ɗaura tawul ɗin yayi tana rungume a jikin shi, yana ɗaura mata kanshi saman kafaɗarta yake cewa, kin ki kawo mana agaji ni da yarana ko? Murmushi ta fitar kawai bata ce komai ba. Yana gama ɗaura mata ya birkito ta gaba ɗaya suna fuskantar juna, yana shaƙar ƙamshin turaren jikinta, idanuwan shi cikin nata ya mata wani kallo mai tafiyar da zuciya. Da gaskiya muke Anna, muna son yara, ba za ki agaza mana ba? Hannu ta dunƙule ta ɗora a ƙirjinta tana murmushi. Allah ya kawo Abi. Ɗan jim yayi sannan ya ce, amin, mu je in wanke matata. Cak ya ɗaga ta yana takawa a hankali, tana dariya ta ce, Abi, baka gajiya? Ka wanke yara, ka wanke mamansu? Murmushi ya saki. Dama ce, ai ina da cikakken time ne, idan kuma ban muku hidima ba, wa zan yi wa? Shiru tai tana gyaɗa kai, cike da jin daɗi da hamdala ga Allah.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.